الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. A yau kwanan wata 21 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 2022 miladiya, a hijiriya. Ya yi aure, ya yi kasuwanci, ya yi rabon gado, ya yi dukkan mu'amalat na rayuwar yau da gobe, duk a cikin fikihu ne. In kun lura, majoratin rayuwar mu ta addini yana da alaƙa ne da fikihu. Ma'ana me fikihu? Fahimtar addini. Ya za mu yi mu gane yadda za mu bauta Allah bayan mun yi kalmar shahada, mun yadda da Allah, to kuma yadda za mu bauta wa Allah ɗin a matsayinsa na Allah, to muna da buƙatar mu san shi a ilmance. Wannan littafi littafi ne wanda yake na wani babban malami, Musa al'allama ake ce da shi, babban malami Musa ibn Ahmad ibn Musa ibn Salim ibn Ahmad ibn Isa ibn Salim. Ana ce da shi Sharafuddin Abu Najah Al-Hajjawi Al-Maqdisi summa As-Salihi. A Dimashq yake, Dimashq, kuma shine babban malaminsu mai ba su fatawa a wannan lokaci a dukkan matsala ta fiƙihu a zamaninsa. Ba wani babban malami da ake waiwaya a tambaya dangane da fiƙihun addinin Musulunci a ƙasar Sham gaba ɗaya. A lokacinsa shine Shekul Islam a duk ƙasar Sham a harka ta fiƙihu, shine Shekul Islam gaba ɗaya. An ce kana imaman wari'an, shugaba ne mai taka tsantsan, mai tsantseni, mai gudun duniya, ba mutum ne wanda yake dulmiya a cikin duniya da fitinar duniya ba. Sannan ya yi fice, sannan kuma malami ne na hadisi, muhaddisan, malami ne na fiqihu, faqihan, malami ne na usulul fiqh, usuliyan, kana muhaddisan faqihan usuliyan. Duka wannan ya hada su gaba ɗaya, bayan kaunuhu imaman, liman, jagora, kuma mai ba da fatawa. An haife shi a wani gari da ake ce da shi Hajja. Hajja, kamar yadda ake cewa Hajja a nan Hausa. Akwai wani gari a Nablus, ana ce da garin Hajja. Shekara ta 895 daidai aka haife shi, kuma a wannan gari na Hajja a nan ya rayu, shi yasa ake ce da shi Hajjawi. Yanzu wanda aka haife shi a Kano sai a ce Kanawi, an gane ko? Yawwa. To a nan Hajja din aka haife shi, yasa ake ce da shi Musa ibn Ahmad Al-Hajjawi. Al-Hajjawi yana da malamai da yawa wanda ya karatu a wajen su. Na duk malami inda ya kai ga malinta, dole akwai waɗanda suke na gaba da shi. To shi ma ɗin akwai malamai na zamaninsa wanda ya karatu a wajensu. Akwai Shihabuddin Ashiwaiki ko Shauki wasu ke rubutawa Shihabuddin. Akwai Muhibbuddin Al-Uqaili, wancan Shihabuddin, wannan kuma Muhibbuddin. Akwai wani kuma Shihabuddin, shine Ahmad Al-Muradi, wannan Al-Uqaili, wannan Al-Muradi. Akwai Najmuddin Umar ibn Muflih, akwai Kamaluddin Al-Husaini. Waɗannan su ne manya-manyan malaman zamaninsa a lokacinsa da ya karatu a hannunsu. In kun lura da sunannakin, yawanci mu ba ma sa irin waɗannan sunannakin: Shihabuddin, Muhibbuddin, Najmuddin, Kamaluddin. Wanda ma Kamaluddin ana cewa Kamalu. Sunannaki ne na malamai da yawa, musamman malaman Hanabila. Yana da almajirai waɗanda sun yi karatu a hannunsa, su ma suna cikin manya-manyan malamai wato a bayan shi. Akwai ɗansa, ya karantar da ɗansa sosai, yana cikin malaman da sun himmata wajen bawa 'ya'yansu ilimi. Don haka ɗansa ya gaje shi, ana ce da shi Yahya al-Hajjawi, sunan ɗan Yahya al-Hajjawi. Akwai al-Imam Shihabuddin Ahmad al-Wifa'i Ad-Dimashqi, shi ma wannan almajirinsa ne. Akwai Sheikh Ibrahim ibn Muhammad Al-Ahdab As-Salihi. Waɗannan kaɗan ne daga cikin almajiransa. Shi wannan malami ya ƙware ne akan fiƙihun Hanabila, fiƙihun Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda za mu yi bayani akan usul, tushe na fiƙihun mazhabar Imam Ahmad, akan mai ta ginu, da kuma bambancinta da sauran wato mazahib alfiqhiyya. Wannan malami yana da littattafai masu yawan gaske. Kaɗan daga cikinsu akwai Al-Iqna li Talib al-Intifa', Al-Iqna' li Talib al-Intifa'. Akwai Hashiyatu Tanqih, shi ma littafinsa ne. Akwai Hashiyatun alal Furu', shi ma littafinsa ne. Akwai Sharhul Qasida Ad-Daliya, bal Sharhu Qasidatu Daliya ta Shamsuddin Al-Muradi, da kuma wannan littafi da yake gaban mu mai suna Zadul Mustaqni' fi Ikhtisar al-Muqni'. Allah ya masa rasuwa a ranar Alhamis, 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 968 daidai. An haife shi 895, ya rasu 968 daidai, kuma an binne shi a Dimashq, shine ake cewa da Hausa da Damashqa ko Damascus da Turanci. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa da ya yafe masa. To in kun lura da littafin, kamar abu guda biyu ne: Zadul Mustaqni' fi Ikhtisar al-Muqni'. Shi wannan littafin summary ne, takaitawa ne na wani babban littafi mai suna Muqni'. Asalin littafin mu da za mu karanta Zadul Mustaqni', amma ya yi summarizing, ya taƙaice wani dogon littafi ne, wani babban littafi mai suna Al-Muqni', mai suna Al-Muqni'. To shi wannan Al-Muqni' littafin waye ne? Tunda yanzu mun gane mai sunan Zadul, mawallafin Zadul Mustaqni', to Ikhtisar Al-Muqni' din na waye? Shine suka ce shine babban malami Muwaffiquddin Abu Muhammad Abdullahi ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama. An san Ibn Qudama ko? Ibn Qudama Al-Maqdisi, ibn Miqdam ibn Nasr Al-Maqdisi Al-Jama'ili Ad-Dimashqi As-Salihi Al-Hanbali, duk sunan shi ne wannan. To shine yayi babban aiki wannan malamin, kuma ya zo ya taƙaice littafin don ya ba da shi wa ɗaliban ilimi. Shi ma a lokacinsa auhadu zamanihi, a duk zamaninsa ba irinsa. In an ce wa malami auhadu zamanihi, ma'ana shi kadai ne a zamaninsa, ba ya shi. Malam, Allah yana girmama wasu bayin Allah, kaga sun yi wata rayuwa a lokacinsa har su mutu ba wanda ya fi su, ba wanda za aka isa a gwara shi da shi wajen ilimi da taka tsantsan da tsoron Allah da ainihin fatwa da girma. Allah yana ba wasu mutane irin wannan. To shi ma Ibnu Qudama a lokacinsa auhadu zamanihi ne. Shi Ibnu Qudama shi kuma ya kware akan ilmul khilafi wal fara'id, duk ilimi na sabanin malamai akan matsaloli na fiqh, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To da wani zai koma cikin littafinsa Al-Mughni na Ibnu Qudama, zai ga kwarewarsa a cikin ilimi da harkar al-fara'id da harkar al-usul da harkar fiqhu da nahawu da lissafi, duk ya kware akai, gaba ne, ba wanda ya yi shi. Kuma shi Ibnu Qudama ana faɗa cikin baiwar da Allah ya masa, mutum ne shi kuma mai jure dukkan wani abu na cutarwa. Shi kuma ya yi fice a wannan janibin, duk abin da za a yi mai na cutarwa, wato shadidul ihtimali alal adha, yana da tsananin juriya akan duk abin da za a cutar da shi, wanda lil adha, wanda ya kamata mu yi koyi da irin waɗannan malamai. Haƙuri, juriya. Dole ne yan uwana ku sani, duk mutumin da ya hau wannan hanya ta da'awa, duk wanda ya hau wannan hanya ta karantarwa, to wallahi komin haƙurinsa, Komin alallaba ɗinsa, wallahi sai wani ya cutar da shi. Alkawari ne ba zai yi ba. In dai zaka buɗe Qur'ani ka karanta, in dai zaka buɗe hadisi ka karanta, in dai zaka ce wa mutane ku yi kaza ko kar ku yi kaza, to wani kuma sai ya zage ka, wani sai ya ci mutuncinka, wani sai ya nemi ya karya ka, wani sai ya nemi ya tona maka rami, wani sai ya nemi ranka, wani sai ya nemi mutuncinka, wani sai ya nemi darajarka, wani sai ya nemi mutuncin iyalinka, wani sai ya yi bakin ciki, me yasa ka ci gaba? Haka sunnar rayuwar take. Yanzu annabi yana zaune wata ran kurin wata mata ta shiryo nama mai lafiya, nama, annabi yana son nama alaihi salatu wassalam, ta ɗauka ta bashi, ya karɓa ya godiya, ya buɗe ya kama ci, sahabbai suka kama ci. Kurin yana ɗorawa a bakinsa sai naman ya fara magana, yana cewa karkaci, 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 inni masmum, ni an sa mun sammu, ina da guba a cikina. Sai annabi ya katse ya tofar da shi. Sai ya ce ina matar da ta kawo wannan nama? Aka ce ai ta fita. Ya ce to ku maza maza ku je ku kamo ta. Daga nan aka samu security na cewa in ana neman mutum a kewaye wuri. Annabi ya ce a kewaye unguwar gaba ɗaya sai an kamo ta. Haka kuma sahabbai da yake sojoji ne dama, sun tarbiyyantu tarbiyya islamiyya, suka fita, wallahi sai da suka samu ta, aka kawo ta gaban annabi. Ya ce ke me kai ki wannan aikin? Ta ce ba na son ka ne, so nake ka mutu mu huta. Sai ce to gashi kuma Allah ya kare ni. A tarihi aka ce wasu daga cikin sahabbai da suka ci wannan naman sun mutu tuntuni. Me yasa? Wai saboda annabi ya ce abi Allah. Kaga shi ma yahtamilu al'adha, yana haƙuri, an zage shi, an ɓata shi, ya yi zama da makotaka da bayahude alaihi salatu wassalam, an ci kwalarsa a gaban gatansa a cikin sahabbansa, an jefe shi, ya tafi sulhu a cikin garin Madina, unguwar Yahudawa, da shi da Abubakar yana zaune haka. Ashe sun shirya wani katon dutse a samansa, ana fara zance kawai za su an gizo mai dutsen kurin idan ne shi ya kashe shi. Sai Allah ya masa wahayi ya ce tashi daga nan gurin. Sai annabi but ya tashi kamar zai je kama ruwa, ya fita. Ashe Allah ne masa wahayi suna so su kashe shi. Sun manta akwai wallahu ya asimuka minan nas. Matukar wannan aya tana nan, annabi ba za a kashe shi ba, za dai a kashe wanda za a kashe, amma shi Allah ya alƙawari ba za a kashe shi ba. Shine ma'ana wallahu ya asimuka minan nas. Amma cutarwa za a cutar da shi. Da haka ya kamata ɗaliban ilimi su sani cewa wannan hanya duk wanda bai shirya wa bacin rai a cikinta ba, to ya ma ja da baya wallahi. Haka kurin wani zai zo ta zagin ka, haka kurin wani zai zo yi da kai, haka kurin wani baka yi magana da shi ba, kaza kaza. Haka rayuwa take, sai kun yi haƙuri. Da haka hanyar ilimi hanya ce ta haƙuri. Wai kullum sai mu rinka cewa Allah ya ba mu abin da ya ba wa annabawa, ya ba mu abin da ya ba wa salihan bayi, ya ba mu abin da ya ba wa manzanni, amma kuma ba ma tuno wahalar da manzanni suka sha, bala'in da manzanni suka gamu da shi. Mu roman muke nema kaɗai. In ka ce Allah baka abin da ya ba annabi, annabi ya sha wahala. In ka ce Allah ya baka abin da Ibnu Taymiyya ya samu, salihan bayi a cikin kurkuku ya mutu. Da haka dole ne wanda ya ɗauki wannan hanya ta karatu da karantarwa sai wani ya zage shi, kamar yadda kuma wani zai so shi, wani ya ƙaunace shi, amma wani kuma sai ya ɓata shi. To shi Imam Ibn Qudama a lokacinsa an ce shadidul adha, a shadidul ihtimali lil adha, yana tsananin ɗaukan ainihin wato cutarwa. Kuma duk lokacin da ya zo yana musun addini jayayya, wala yunaziru ahadan illa wa huwa yabtasimu. Ibn Qudama baya taɓa yin jayayya ta ilimi da wani face yana dariya. Yanzu kai in kana musu da abokinka akan wata matsala ta ilimi, ranka a ɓace, ai ba haka ba ne, ai kaza kaza ne, ai aya kaza ta ce kaza. Wa a shi yana dariya, kana musanta shi kana cewa ba haka ba ne, kuma yana dariya. Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala. Kuma alhamdulillah shi ma an ce an haife shi a wani, a nan dai duk a Nablus din aka haife shi, a wani gari da ake ce da shi Jama'il. Jama'il shekara ta 541, 541 a watan Sha'ban. Malaman Ibn Qudama, abin mamaki, daga cikin malaman Ibn Qudama akwai Sheikh Abdulkadir Ibn Abdullah Al-Jilani.
Ha Sheikh Abdul Qadir ibn Abdullahi Al-Jilani Al-Hanbali, malami ne na Ibn Qudama. Dama malaman Ahlus suna faɗa Abdul Qadir Jilani malami ne, mutumin kirki ne, amma abubuwa kuma sun faru a baya. Da a ce mabiyansa za su lura da rubuce-rubucensa da iliminsa da waɗanda ya tarbiyantar, da ba su yi abin da suke baula Allah. Allah ya ji kansa rahama. Akwai Sheikh Abul Fatih ibn Al-Munni rahimahullah. Akwai Jamaluddin Abul Faraj ibn Al-Jauzi, malamin Ibn Qudama ne. Abu Zur'a Tahir ibn Muhammad Al-Maqdisi, Abu Zur'a Al-Maqdisi malamin Ibn Qudama ne. Yana da almajirai Ibn Qudama, Abu Ishaq Ibrahim ibn Abdurrahman Al-Mu'arri Al-Ba'ali, almajirinsa ne. Abu Abbas Ahmad ibn Salamata An-Najjar Al-Harrani almajirinsa ne. Shamsuddin Abubakar Muhammad ibn Ibrahim Al-Maqdisi, wannan duk almajiransa ne. Ibn Qudama yana da littafai da yawa, ba za mu iya faɗan su ba, amma daga cikinsu akwai littafin Al-Kafi, akwai Al-Muqni', shine wannan kenan ko Zadul Mustaqni fi ikhtisar al-Muqni'. To wannan Muqni' din shine mai wannan littafi da muke karantawa, yayi masa aiki. Za ku ji karatun da yake ciki. Yana da littafin Al-Istibsar fi Nasab al-Ansar, akwai At-Tawwabin, yana littafin Rawdatun Nazir a cikin usul fiqh, akwai littafin Lumatul I'tiqad a aqida, akwai Mas'alatul Ulu. Shi kuma ya rasu ranar Asabar, a ranar sallah karama. Wata rana an yi sallah karama, karamar sallah ta Idi, a shekara ta 620 daidai, a ranar sallar Idi ya rasu. Allah masa rahama Ibn Qudama. Tayyib, wannan littafi da muke karantawa yana da wasu shahararrun sunannaki guda biyu, saboda ɗaliban ilimi ko da mutum zai je wani guri. Sunan farko shine na gabanku, Zadul Mustaqni fi Iktisar al-Muqni. Wannan malamai da yawa sun ambace shi, kuma duk littafan da aka nakalto bayani akan shi sunan da suke sa masa kenan. Suna na biyu shine Mukhtasarul Muqni kawai, babu wannan Zadul Muqni ne, Mukhtasarul Muqni, kamar yadda Ibn al-Imad ya ambace shi a cikin littafin Ash-Shajarat. Shi wato abin da ya faru shine, wani zai ce me yasa littafin ya zama yana da suna guda biyu? Shi matsalar shi Imam al-Hajjawi Musa ibn Ahmad a cikin littafin bai, a muƙaddimar littafin bai nassanta sunan littafin ba, kamar yadda ɗabi'a al'adar malamai in sun zo rubutu sukan ce littafi na sunan shi kaza. To shi bai faɗi wannan sunan ba, kawai cewa fa haza muktasarun fil fiqhi min muqni al imam al muwaffaq Abi Muhammad, kawai haka yace. Wannan na muku wani samari ne a fiqhu, na taƙaice muku wani karatu ne da ya muku faɗi da yawa, sai na taƙaice muku shi na babban malami al-imam al-muwaffaq Abi Muhammad daga littafinsa al-Muqni. Kaga ma'anar littafin ya bayar. To wani suna ne yafi inganci a cikin sunan nakin guda biyu? Shine wannan Zadul Mustaqni din fi Ikhtisar al-Muqni, shine yafi inganci, shi kuma yafi shahara a wajen malamai. Wannan littafi akwai abubuwan mamaki da yawa a cikinsa da abubuwan sha'awa. Malamai suka bibita cikin rubuce-rubucensu, suka ce matsala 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 ta fiƙihu ta fi matsala 30,000. Wanda duk ya zauna ya karanta wannan littafi ɗin, to cikin abubuwan da za a tattauna matsalolin addini na fiƙihu kurin sun fi 30,000. Wannan fa wani ƙauli ne daga cikin ƙaululluka masu wato tarin yawa. Shi yasa aka samu manya-manyan malamai suka yabi littafin. Daga cikinsu akwai Allama Ibn al-Imad, Allah masa rahama, ya rasu shekara ta 1189. Ya ce daga cikin littafai masu muhimmanci Muktasar al-Muqni. Ya ce amman naf'u bihi ma'a wijazatu lafzihi, amfaninsa ya gamu a duniya. Ilimi ne na fiqihu ne aka samu wannan littafin an gama, duk da cewa kuma littafi ne ƙarami takaitacce ba babba ba. Muhammad bin Abdullah Ali Hussein, a wanda ya rasu shekara ta 1381, shi kuma ya ce min anfa'i ma wudi'a fi hadal fanni, mafi littafin da ya fi kowane amfani da aka sa shi a wannan fanni na fiqihu na bayanin ibada, Shine Zadul Mustaqni muktasaran. In dai littafi da za mutum ne musulmi zai amfana da shi da wuri, to irin wannan littafin ne. Sheikh Abdulrahman ibn Muhammad ibn Qasim, Allah masa rahama, shi ma shekara 1392, ya ce wannan littafi Zadul Mustaqni da ma sharhin da aka yi masa, ya ce qad raghiba fihi ma tullabul ilmi ghayatar raghbi. Dukkan ɗalibin ilimi a duniya sai ya yi kwaɗayin wannan littafi, ya ma yi kwaɗayin wannan littafi iya kwaɗayi. Ba yanda ɗalibi zai ɗaga wannan littafin bai kwaɗayinsa ba inda yana son ilimi na addini. Ya ce washtahadu fil akhdhi bihima, da shi da sharhinsa akwai shiru za mu yi bayani. Malamai ɗaliban ilimi sun yi riko, sun yi ijtihadi sosai wajen riko da wannan littafi, likaunihi ma muktasaraini latifaini, saboda takaitattun littafi ne ba masu tsawo ba. Sannan daga cikin maganganun da malamai suka faɗa akwai Sheikh Saleh ibn Ibrahim Al-Bulaihi, Allah ya masa rahama, shi kuma shekara ta 1410 daidai ya rasu. Ya ce wannan littafi na Musa Al-Hajjawi ishtamala ala muhimmatil masaili, ya ɗauki matsaloli masu muhimmanci a fiƙihu, musamman fiƙihun Hanabila. Ya ce lidha i'tana al-fuqaha min al-Hanabila bi dirasatihi, shi yasa manya-manyan malamai cikin malaman Hanabila a zamanin sa suka himmatu. Babban malami sai ga ya ɗauki wannan littafin yana koyar da shi. Gashi takaitacce amma akwai Allah ya yi baiwa wa malamin a ciki. Wa tadrisihi wa tafahumihi wa tafhimihi, malamai sun yi ƙoƙari su fahimce shi kuma su fahimtar da shi. Wa bil akhassi, musamman a cikin wato ƙasar wato Annajd, can tsibirin ƙasar Saudiya ɗin da sauransu, sun himmata ƙwarai da gaske. Malamai Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, Allah masa rahama, shi ma yayi bayani akan wannan littafi, shi ma ya masa ma sharhi musamman mai kyau wanda ɗaliban ilimi ya kamata su neme shi. A wannan sharhi na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, Allah masa rahama, yace Zadul Mustaqni fi Ikhtisar al-Muqni, Talif Abin Naja Musa ibn Ahmad ibn Musa al-Hajjawi, yace kitabun qalilul alfazi kathirul ma'ani. Ga lafuzansa gajeru, inda za ku buɗe cikin littafin sai ga very short short, kalma ɗai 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 haka yake jajjefawa. Yace amma kuma yana da ma'anoni. Yace ikhtasarahu min al-Muqni, ya taƙaito littafin ne daga cikin al-Muqni. Sannan kuma abin da zai burge ka, waqtasara fihi ala qawlin wahid, da malami ya zo yin iktisarin samari kawai sai ya taƙaito akan zance ɗaya cikin maganganun malaman fiƙihu a duniya, sai ya riƙe ma ɗaya sai ya baka shi wanda ya fi inganci. Kaga da ka zo kawai sai ibada ba tare da wani dogon ɓata lokaci ba. Yace wa huwa rajih, shine mafi rinjaye a cikin mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace kuma abun mamaki, malamai sun yi bincike, bai taba fita daga kan zancen da ya fi shahara a mazhaba ta Imam Ahmad ibn Hanbal ba inda mutaakhirina, a wajen malaman ƙarshe, illa qalilan, sai kaɗan, wanda aiki ne ɗan adam kuma dole ne zai iya fita, kuma shi ma yana da wani dalili da yasa ya fita. Yace masu neman ilimi cikin tullabul ilmi, shaghafa bihi almubtadi'una min tullabil ilmi ala mazhabil Hanabila, malaman ilimi sun yi kwaɗayi, sun rungume shi ƙwarai, sun haddace shi. Yace wa hafizahu kathirun minhum an zahari qalbin, wannan littafin dukansu akwai ɗaliban ilimin da sun haddace shi gaba ɗaya. Yanda ake hadda Qur'ani haka suke zuba shi a allo su haddace shi, saboda ai ruhin addinin ne a ciki gaba ɗaya. Bakar Abu Zaid, Bakar Abu Zaid, an san Bakar Abu Zaid, shi ma yayi magana akai. Duk malamanmu ne, duk muna karanta littafansu. Yace lam yu'allif ko lam yu'allaf ba'dahu matnun mushbi'un bil masail wal muhimmat mithluhu. Wannan fa littafi na fiqihu da muke karantawa, ba a taba rubuta wani littafi ba bayan wannan karni na 10 da shi mai littafin ya rayu. Ba a taɓa yin wani littafi da ya ƙosar da matsala ta fiqihu ta ilimi irin wannan littafin ba. Ballantana wai a yi wani wanda zai fi shi, ko wani wanda ya yi, ko a samu wani littafi na fiqihu da ya tattaro duk abin da wannan littafi ya tattaro. Ya ce babu. Ya ce malamai sun ta faɗa, wasu cikin iyakancewa suka ce 3,000, wasu ma suka ce ya kai 6,000, wasu ma suka ce ya kai 30,000 ko sama da haka. Matsaloli ne na ilimi wannan manya-manya. Allahu akbar.
Duka wannan maganganu ne na malamai, Allah musu rahama. To shi wannan littafi malam ya samu gata ƙwarai da gaske. Yana daga cikin albarkar littafi a duniya kaga mutane suna ta yin sharhinsa, ba a takaituwa da sharhi guda ɗaya. Yanzu Sahih Bukhari yana da shuruh, akwai shahararru, akwai wanda ba su shahara ba saboda albarkar littafin. Ga Fathul Bari, ga Umdatul Qari na Imamul Aini. Malamai sun ta sharhi. Yanzu ma a nan duniya wasu suna nan suna ta yin sharhi, wasu sun yi sharhi ma ba su iya buga shi ba. To za ga cikin albarka da Allah yake wa littafin malamai magabata, to sai kaga ana ta musu hidima. To kun san me sirrin ikhlasi? Wallahi malam, duk mutumin da Allah ya taimake shi yayi abu don Allah, to ko bayan ya mutu Allah yana sawa abunsa albarka, ai ta yi wa wannan abun hidima wallahi. Kun ga Muwaɗɗa, an almajiran Imam Malik suka zo suka ce masa, ya Imam, Muwaɗɗa, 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 Muwaɗɗa da yawa, ba Muwaɗɗa ɗaya ba ce. Ya ce ba komai, Muwaɗɗa fa da kake ji ana Muwaɗɗa ba ɗaya ba ce. Ya ce ma kana lillahi fa huwa baqi. Ya ce wanda yake na Allah shine zai dawoma. So kar ka damu, kada hankalinka ya tashi, kada ka tsorata. Me ake so? Kyautata niyyarka. Kuma duk abin da mutum zai yi a rayuwa, in yayi abu dan Allah, Allah yana sa masa albarka ko da da ƙarancin shekaru ne. Yanzu duba Imamun Nawawi, duka duka shekararsa 40 da nawa ne, amma yanzu akwai yaron da za a ce Imamun Nawawi bai san shi ba, mai Riyadu Salihina. Yanzu duba Arba'una Hadis, akwai wata duniya da ba a karanta Arba'una Hadis? Duba Riyadu Salihina yadda Allah sa mai albarka, a karanta a sauƙi a maimaita, a karanta a sauƙi a maimaita. Mai littafin nan yana cikin kabari yana kwance. Me ribarsa? Ikhlasi. In za ka ba wani riga, ka ba shi dan Allah. In za ka taimaki wani a duniya, ka taimake shi dan Allah. Idan za ka yi wani hanya, yi masa dan Allah. Duk abin da za ka yi wani ɗan adam, ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka, ka yi masa dan Allah. Ko da zuciyarka tana son yabo, ko da zuciyarka tana son a ce ita ta yi, ka yi dan Allah. Duk abin da aka yi dan Allah shine yake yin albarka. Yanzu kun ga manzo Allah ya karantar da mutane Alƙur'ani dan Allah. Duba albarka Alƙur'ani. Akwai wata duniya da babu Alƙur'ani? Akwai wani ɗan adam da zai zo ya rayu bai karanta Ƙur'ani ba? To mu yi ƙoƙari mu rinka koyi da waɗannan bayan Allah da suka yi abubuwa na ilimi. Ɗan ƙaramin littafi takaitacce, sai ilimi da bayani a cikinsa. Da yawa cikin malamai sun yi sharhin wannan littafi saboda asali ne a jazirar Larabawa gaba ɗaya ba littafin da suke alfahari da shi akan fiƙihu, fahimtar addini, wallahi irin wannan littafi. Kaɗan daga cikin su don saboda ba lokaci, kuma ɗaliban ilimi yana da kyau ko mutum ya samu dama ya saya saboda ya daɗa ƙara faɗaɗa ilimi. Ar-Rawdul Murbi', Ar-Rawdu al-Murbi', Sharh Zadul Mustaqni', littafi ne mai kyau ƙwarai ƙwarai da gaske na babban malami a Sheikh Mansur Ibn Yunus Al-Bahuti, ya rasu shekara ta 1051. Akwai wani littafin ma, Bughyatul Mutatabbi' fi Halli Alfazi Ar-Rawd Al-Murbi', ka duba ba shi kuma wannan Bughyatul Mutatabbi' wajen halli alfazi Ar-Rawd Al-Murbi' ɗin nan. Wannan Ar-Rawd Al-Murbi' sharhin wato Zadul Mustaqni', wani shi kuma ya zo bayan su, shi kuma ya tawarware lafuzansa masu tsauri. Mujalladi ɗaya ne shi kuma wannan, na wani babban malami Ibrahim ibn Abi Bakar Addannabi ake ce da shi, Azinnabi Al-Aufi As-Salihi, thumma Al-Masri, mutum Misr, shekara ta 1194 ya rasu. Akwai wani littafin kuma, Sharhul Mumti ala Ar-Rawd Al-Murbi' na Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda na san da yawa daga cikin ɗaliban ilimi suna da wannan littafin. Wannan shine wanda ake faɗa. Sheikh Usaimin ya mai sharhi mai kyau, ya zuba ilimi da karatu a cikinsa ƙwarai ƙwarai da gaske. Idan kana karanta shi sai ka ji baka so lokacin sallah yayi saboda tsabar daɗin karatun da kake ji a cikinsa. Ba ka so ka ji an yi as-salatu khairun minan nawm. To wannan yana da kyau shi ma. Akwai Sharhul Muktasar ala Zadul Mustaqni na Sheikh Fauzan. An san Sheikh Al-Fauzan, Al-Fauzan, Sheikh Salih Al-Fauzan, shi ma yana da littafi Al-Muktasar ala Zadul Mustaqni, littafi ne mai kyau. Akwai hawashi da aka yi, hashiya ala Muktasar Al-Muqni na Abdul Ghani Al-Utaili. Akwai hashiya ala Zadul Mustaqni na Ibn Bishr, Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Bishr An-Najdi.
Shi ma an buga shi. Akwai Kalimatu Sadad ala Matni Zadi na Sheikh Faisal Mubarak, shi ma yana nan an buga shi, yana kasuwa. Akwai Azzawaid al-Zad na Muhammad ibn Abdullah ibn Hussein Abul Khayli, shi ma yana nan ana sai da shi a kasuwa. Akwai hashiya ta Sheikh Ali Hindi, akwai muqaddima mai kyau a cikin wannan littafi, shi ma yana nan an buga shi a kasuwa. Akwai As-Salsabilu fi Ma'rifati Dalil na Sheikh Salih ibn Ibrahim Al-Bulaihi, shi ma yana nan, littafi ne mai kyau. Akwai Al-Mulakhas al-Fiqhi, Mulakhas al-Fiqhi akwai shi a kasuwar Kurmi na Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, yana da kyau ƙwarai da gaske. Akwai Al-Irshad ila Tawdihi Masail Zad na Sheikh Salih Al-Fawzan. Ka duba, duk malami ɗaya ne amma yayi wajen abu uku akan littafi ɗaya saboda muhimmancin littafin. Akwai wani malaman da suka karanta littafin kuma gaba ɗaya ma yana cikin kaset, sharhinsa tun daga alif ɗinsa har ba, sun karance shi a gaban ɗalibansu, sun yi sharhi. Shi ma zan faɗi saboda ɗalibai ko za su bincika samu sautin, ka ji karatu yadda malamai suka yi himmatu da wannan littafi. Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, wannan sharhin da yake littafi yana nan a cikin kaset, yanzu in kai browsing za ka same shi. Akwai sharh Zadul Mustaqni na Sheikh Abdullah ibn Jibrin, babban malami ne a Saudiya, cikin malamai masu fatawa, akwai sautinsa. Akwai na Sheikh Abdullah Bassam, shi ma yana nan, sharhinsa ne na kaset. Akwai na Sheikh Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar Shinqiti, babban malami ne, ya karantar da mu a Jami'ar Musulunci ta Madina, yanzu yana cikin Hay'atu Kibarul Ulama, yana da kujera a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayi karatu na kata'i a cikin wannan littafi, yayi bayani na ilimi na gaske, ya bayyana baiwar da Allah ya masa, Sheikh Muhammad al-Mukhtar Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala. Tunda kaji an ce Shinqiti, kasa akwai karatu. Shi wannan littafi littafi ne na ya himmata ƙwarai da gaske akan mazhaba ta Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Mun san shi kuma mun san tarihinsa daidai gwargwado. Asalin mazahib jama'a, mazhaba mazhaba ɗinnan da kuke ji ana faɗa, malamai suna cewa tun kafin waɗannan malaman, Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, tun kafin su zo akwai mazhaba. An ce mazhaba fahimta, me wani ya fahimta akan matsala kaza. Shi yasa ake cewa mazhab ahlul Madina ce. Mutanen Madina suka zauna da Manzon Allah da sahabbai, sun dogara akan abubuwa da yawa da yawa. Abinda mutanen Madina kafin zuwa mazhabobin nan suka dogara da shi, sun dogara ne akan fatawowin Abdullahi dan Umar. Duk wani matsala ta addini sai a ce mai Abdullahi Ibn Umar ya faɗa. Kar ka manta akwai aya, akwai hadisi, ko ba haka bane ba? To amma kafin mazhabar Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad ta zo, to me mutane suka dogara shi? Mutanen Madina kawai abinda suke so a gaya musu me Ibn Umar ya ce. Kar ku manta, ku yi mutane uzuri, ko a yanzu mutane kala-kala ne. Akwai ɗaliban ilimi wanda suke iya buɗe littafi su shiga su yi karatu, su binciko, su iya gwara wancan hadisin da wannan, su ga maganan wancan malami da wancan. Akwai waɗannan. Akwai kuma gama garin mutane, abinda suke so, suna so su ci mai Shek Ja'far ya ci, mai Shek wane ne ya ci. Ina fata ana fahimta. Kawai abin da suke so, mai wane ya faɗa, ba ruwansu da aya ko hadisi. Yanzu a Saudiya an rayu mai Shek Bin Baz ya ci, an rayu a Najeriya mai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ci. Saboda akwai mutanen da ba su da zurfin karatun da zaka je kai ta ja musu aya da hadisi kana tafsili. Kawai ai malami mai tsoron Allah ne, mai addini, kawai me ya faɗa. Idan aka tambaye shi akan alwala tayi, malam tayi, baya buƙatar aya ko hadisi, ya ce nagode, Allah saka da alkhairi. Da yawa mutum zai maka fatawa, malam me hukuncin kaza? Zaka ce a'a, ai wannan haram ne, sai ce nagode, Allah saka da alkhairi, saboda Annabi ya ce. Tuntuni ya kashe wayarsa yayi gaba, bai da buƙatar ka bashi Annabi ya ce, saboda ya yadda da kai. Ai sai da ka karanta Annabi ya ce din, shi yasa ka gaya masa. Wannan yake nuna darajar malamai a cikin al'umma, wannan yake nuna mana kimar malamai a cikin al'umma. Sun kai ga kawai in an tambaye sun ce ayi kaza, kawai za a yi, sai a ce ai haka malamai suka ce. To ya kamata a daɗa sanin darajar malamai, a kimanta malamai. Kenan a daɗin a farko, tun kafin mazhaba ta zo, mutanen Madina da fatawarwa suke aiki? Abdullahi dan Umar. Mutanen Makka fa da fatawarwa suke aiki? Ibn Abbas. Da ayoyin da hadisan, amma ga magarin mutane kawai mai Ibn Abbas ya faɗa a Makka gaba ɗaya. A Madina Ibn Umar ya riƙe wuta, a Makka Ibn Abbas ya riƙe wuta. Mutanen Kufa kuma Ibn Mas'ud. Mutanen Kufa, Abdullahi bin Mas'ud shine ayar su kawai. Duk abin da zaka gaya musu, in baka ce Ibn Mas'ud ba, ba za su saurare ka ba. Dan ko hadisin ka kawo, sai a ce yaya Ibn Mas'ud yayi bayanin sa, saboda sun san sahabin Annabi ne kuma mai ilimi ne. Ina so yan uwa su gane tarihin samuwar mazhaba kenan. Kenan waɗannan manya-manyan garurukan namu a musuluncin ba su ne ba: Makka, Madina, a Kufa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, Ibn Muflih yake cewa mazhabul insani ma qalahu aw jara majrahu min tanbihin aw ghairihi. Kawai a wancan lokaci abin da wani ya faɗa ko abin da ya gudana a bisa tsarin abin da wani ya faɗa shine kawai. To menene nau'in fikihu da aka rubuta a wancan lokaci a kowace mazhaba? Akwai ahkamu tauhid, hukunce hukuncen tauhidi, fatawowinsu da maganganunsu akan tauhidi, namun shine ruhin addini. Akwai ahkam fiqhiyya qat'iyya, hukunce hukunce na fiqihu yanke sake ba kaidi, wanda a ciki a wannan lokacin in an zo an faɗi hukuncin fiqihun ba a cewa wannan hukuncin mazhabar wane ne, ba a faɗa, ba a cewa mazhab fulan wujubu sala, mazhabu sala ay mazhabu fulan karahati sala, ba a cewa wane, ba a kiran sunan wani. Nau'i na biyu akwai ahkam fiqhiyya ijtihadiyya. Wancan na farko ahkam fiqhiyya qat'iyya, in an ce qat'i matsala ce ta fiqhu yankakkiya sake ba kaidi. In an ce ahkam fiqhiyya ijtihadiyya, hukunce hukunce na fiqhu amma akwai ijtihadin su magabatan a ciki. A nan gurin wato akan imami, wani imami guda ɗaya da cikin riwayoyi daga cikin riwayoyin waɗannan wanda suka gabata. Na huɗu akwai ahkam ijtihadiyya kawai min amali sahabi ko min amali ashab. Sai a duba wai me sahabbai suka aikata akan matsala kaza. Kafin a ɗauki ra'ayin wata mazhaba sai a duba to sahabbai me suka yi. An yi rayuwa a lokacin da ma na ɗaka sahaba shine addini. Malam, kaga wannan yana nuna mana duk mutanen kirki tun asali da farko suna ganin mutuncin sahabbai, saboda gaba ɗaya addinin musulunci ya rayu akan me suka faɗa. Ka ji ba, komi za a yi na addini sai a ce me sahabbai suka yi. Amma yau mun waye gari wasu la'antar suke, wasu tsine musu albarka suke. Wannan kadai ya isa ya nuna maka hasara da taɓewa na waɗanda suka ɗauki gabarar zagi da cin mutuncin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tun da gaba ɗaya fatawoyinsu ne ma a cikin addinin gaba ɗaya, da sallar da kake yi, da azumin da kake, da me kake, duk da fatawoyin sahabbai ne. Akwai kuma ahkam ijtihadiyya min amal al-ashab min babi ijtihadihim. To me sahabbai suka aikata, wannan addini ne. Sannan kuma me sahabbai suka ijtihadi, abin da suka rasa wani nassi, wani ƙoƙari suka yi akan aikata wata ibada, ita ma kwafarta ake yi, mu ma mu yi irin nasu. Wai jama'a, wai meye hikimar kawo mana aikin sahabi da ijtihadin sahabi? Dan a nuna mana aikin sahabbai, ijtihadin sahabbai, ibadar sahabbai, addinin sahabbai, mu'amalar sahabbai, ilimin sahabbai shine addinin mu, shine rayuwar mu. Ba za mu taɓa rayuwa ba tare da sahabbai ba. Shi yasa malamai suke cewa waɗannan da suke zagin sahabbai ko suke la'antar sahabbai, wallahi rugurguje addini suke gaba ɗaya. Idan kuka wayi gari kuka yadda da zagi da ake wa sahabbai da la'antar da ake musu, to za ku wayi gari gabaki ɗaya addinin ku a rugurguje yake. Abu na ƙarshe, wannan mazhaba ta Imam Ahmad ibn Hanbali, menene peculiarities ɗinsa, menene mazaya, menene fifikonsa, menene matsayinsa in ka haɗa shi da sauran mazhabobi? Na farko dai shi ana ce da shi fiqhud dalil. Kawai shi fiqhu ne da yake ya ginu akan hujja da dalili. Fiqhud dalil fiqhu ne amma akwai hujja, akwai dalili, fahimta ne a bisa aya, fahimta ne a bisa hadisi, fahimta ne a bisa kaza. Su ɗin ma waɗancan ɗin akwai dalilan da suka dogara da shi, sai dai kowa da irin dalilin da ya fifita. A cikinsa akwai matsaloli na ilimi, kasratul masail ilmiyyati wal amaliyya, akwai da yawa daga cikin matsaloli na ilimi da na aiki gaba ɗaya. Sannan kuma shi baya amfani da takadiri, kaddara abu a ce kaza da kaza kaza ne da kaza, a'a, nasi yake dogaro da shi. Baya zurfafawa a cikin ra'ayi. Shi fiqihun Hanabila zurfafawa cikin ra'ayi, albu'du anil ighraqi fi ra'ayi. Sannan kuma Abin da ya shahara da shi akwai at-taysiru fil ahkami, sauƙi. Yana daga cikin mazhabar da tafi kowace mazhaba sauƙi a cikin hukunce hukuncen ibada. Shi yasa mu ma muka laluma wannan littafin don mu samu sauƙi a cikin mu'amalat. Akwai sauƙi, ba tsanani akan sharuɗa, akan harkar aure. Ya sauƙaƙa al'amura sosai. Za mu zo mu yi bayani insha Allah. Menene asalin aqwal na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a? Tushe, usul na maganganun Imam Ahmad, menene tushen su? Na farko, an-nusus. Duk inda Imam Ahmad ya magana, to yana dogaro ne da nassi. Falam yaltafit ila khilaf. Ka duba, akwai maganganu na Umar ibn Khattab da aka kawo dangane da hukuncin mabtuta da hukuncin at-tayammum ga mai janaba, da za mu zo mu tattauna akai. Wala Imam Ahmad da ya zo kawai nassi ya nema. Shi idan ya zo matsala kawai yana neman nassi ne, baya waiwaitan maganan wani, sai dai ya rasa. Abu na biyu, in ba Qur'ani ba hadisi, sai ce to me sahabbai suka ba da fatawa? Kaji, Qur'ani da hadisi ko? Na biyu, in bai samu ba, sai ce to sahabban da aka saukarwa da Qur'ani da hadisi me suka ba da fatawa? Abu na uku, sai ya ce menene saɓanin da sahabbai suka yi akan mas'ala kaza? Idan sahabbai sun yi saɓani akan matsalar rabon gado, akan matsalar kaza kaza, ko matsalar aure kaza kaza, ko matsalar sadaki kaza kaza, sai ya ce to a cikinsu wanne ne aqrabuha ila dalili, wanda yafi kusanci da dalili? Abin da yake nufi aqrabuha ila kitabi was sunna, wanne ne yafi kowanne kusanci zuwa ga Alqur'ani da hadisi? Wai hatta maganar sahabin fa sai a duba a ga wanne ne yafi daidai da Alqur'ani, yafi daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abu na biyar, shi kam akan ya ɗauki ra'ayin wani malami na fiqihu, to yana aiki da wato al-mursal, yana aiki da alhadisu da'if. Yace idan bai samu wani abu a babin ba, in ya ga wani hadisi ko da'ifi ne, to da ya ɗauko maganar wani sai ce bari in ɗauki wannan hadisin da'ifi tunda ba da wata magana ta annabi, bari in ɗauki mai raunin tunda akwai magana mai rauni ta annabi akai, sai in riƙe akai. Allah jikan Imamu Ahmad. Abu na biyar, idan bai samu wannan ba, sai ce to ai kiyasi. Za mu zo mu tattauna akan alkiyas da rabe-raben alkiyasi. Bismillahir rahmanir rahim. Malam mai littafi ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi hamdan la yanfadu, afdala ma yanbaghi an yuhmada. Wannan shine abin da mai littafi ya fara buɗewa da shi. Ya fara da faɗin alhamdulillahi rabbil alamin da bismillah. Na'am ya jama'a, duk inda musulmi yake, duk inda malami yake, in zai fara abu sai ya fara ambatan bismillah. Kai ma ka yi aiki, duk abin da za ka yi ka rinka bismillah in kana son Allah ya ma albarka. Ka zo ka shiga abu ba bismillah, akwai haɗari, za ka gamu da masifu masu tarin yawa. Shi yasa Alƙur'ani ma da bismillah ya fara, sunnar Manzon Allah ma da bismillah ta fara yi. Kenan shari'a ne fara bismillah a cikin komai, a cikin ayyuka na yau da gobe, a cikin ma'amaloli, a cikin ci bismillahi, in za a sha bismillahi, in za a shiga masallaci ma bismillah. Duk abin da mutum zai siya bismillah, tabarrukan wasti'ana, dan tabarruki da neman taimako. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara sura daga cikin surorin Alkur'ani da bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan surorin Alkur'ani gaba ɗaya da bismillah ake fara su in banda Bara'a. To kai sai ka zo baka fara da bismillah ba. Manzon Allah shi ma duk abin da zai da bismillah yake farawa. Idan zai fara karatu sai ya ce bismillah. Idan zai aika wasiƙu gurin wasu sai ya ce bismillah. Idan zai aika saƙo zuwa ga wasu sarakuna, zai kiraye su zuwa ga Allah, sai ya ce bismillah. Ko da arna zai aika takardar, wallahi sai ya yi bismillah, sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Suleiman shi ma da bismillah yake farawa, kamar yadda Qur'ani ya ba mu labari. Ba ya aika wa Nana Bilkisu takarda ba? Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. A kashe ba annabi ne kadai bayan zai rubuta wasiƙa ko sako yake sa bismillah. An ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa duk abin da aka fare shi ba bismillah, to wannan abun lalatacce ne.
A wata riwayar la yubda'u fihi bilhamdulillah, riwayar Imam Ahmad da Imam Abu Dawuda, riwayar Imam Abi Huraira. Farawa da bismillah sunna ce mai ƙarfi. To me bismillah take nufi? Neman taimako. Me bismillah take nufi? Neman tabarruki kawai. Al-isti'anatu wat tabarruku shine kurin a cikin bismillah. Ai asta'inu billah wa atabarraku bismillah, ina neman taimako a wajen Allah, ina tabarruki da kuma sunan Allah. Sannan ya ce Allahu, ya ce bismillahi. To Allahu din sunan Allah ne, babban suna, shi yasa ba a ce bismil rahmani ba, ba a ce bismil maliki ba, ba a ce bismil quddusi ba, sai aka fara kiran Allahu. Kun san me shi Allahu? Shi yana ɗauke ne da ma'anar duk sunan Allah gaba ɗaya. Wannan Allah shi yasa kowa suka daina Allah, ko arni ma ce Allah, kowaye ma sai ce Allah. Wani sirri ha, duk wani sunan Allah daga cikin sunan nikin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wanda wato Allahu baya ɗauke da ma'anar a cikin shi. Shi yasa in ka ce Allahu, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Da haka Allahu din suka ce alamun ne ala dhat, wata alama ne na zatin Allah. Kawai ana cewa Allah, kawai sai ka tuno Allah Ubangiji ko abun bauta. Ana cewa Allah sai ka tuno Allah. Shi yasa suka ce la yusamma bihi ghairuhu, ba wani a duniya da ake ce mai Allah in ba Allah ba. Dan wancan da yake cewa kaza shi Allah ne, wani Allah ne, duk ƙarya suke wallahi. Babu, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Babu wani in ba Allah ba, kuma ba wani mai suna a duniya in ba Allah ba. Ba wanda ya isa a ce masa Allah, komin girmansa, komin matsayinsa, komin shahararsa, komin ɗaukakarsa, komin karamarsa, komi, ba wanda ya isa ya ce shi Allah ne, babu. In ma ya faɗa muku ƙarya yake yi. Shi yasa Allah da kansa ya ambaci kansa da sunan Allah ɗin, shine dhul uluhiyya, ma'abucin ubudiyya, Allah shi kaɗai abin bauta, almustahiqu lil ibadati subhanahu wa ta'ala. Sai ar-rahmanir rahim. Wannan ar-rahman ar-rahim sunan Allah ne shi ma. Allahu ismun lillah, ar-rahman ismun lillah, war-rahimu ismun lillah. Menene bambanci tsakanin ar-rahmanu da ar-rahim? Duka ar-rahman da ar-rahim suna ɗauke da ar-rahmatu ne. Me rahama? Jin kai. Sifatun min sifatillahi tabaraka wa ta'ala Allah, ma'ana sifar Allah ne mai jin kai. In ka ce ar-rahman kana nufin mai jin kai, ar-rahimu ma kana nufin mai jin kai. Ma'ana Allah yana da rahama gamammiya. Idan ka ce ar-rahman, gamammiyar rahamar Allah da ta shafi kowa, sama, ƙasa, kafiri, bayahude, musulmi, fasiki, fajiri, ɗan luwaɗi, mazinaci, azzalimi, kowaye ma ya shiga cikin ar-rahman. Ba wani wanda yake rayuwa a bayan ƙasa ba tare da yana ƙarƙashin inuwar ar-rahman ba. Rahamar Allah ga alkhalqu gaba ɗaya a duniya. To ar-rahimu fa, wannan kuma rahama ce da yake yi wa mu'minai kaɗai. Duk wani mai imani to jin ƙayin Allah gare shi sunanta rahim, ma'ana sunan Allah mai rahama ga muminai, wanda duk ba mumini ba bai isa ya samu wannan arrahim din ba. Alhamdulillahi, wannan rabo ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kamar yadda ana farawa da alhamdulillah, ana farawa da bismillah. Qur'ani ya ta faɗa wurare da yawa, Allah da kansa ya ta faɗa alhamdulillah. Ga ta nan kullum sai mun yi, kullum sau nawa muke alhamdulillah? Asubahi alhamdulillah, azhar alhamdulillah, magariba, isha'i, la'asar alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah da kansa ne fa yake cewa alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Godiya tabbata ga Allah da ya halicci sammai da ƙasai. Wai nan ana gaya maka wai me yasa ake cewa Allah ana gode masa? Na farko, alhamdulillahi rabbil alamin shine ubangijin talikai. Na biyu, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, a gode Allah dan shi ya saukar da littafi ga annabinsa. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, dan shi ya halicci sammai da ƙasai, dole a gode masa. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, ka gaya musu ya Muhammadu, ku ce alhamdulillahi ubangijin da bai da ɗa. Kawai dan bai da ɗa ya kamata ku yi ta gode masa. Da haka malam ya fara da alhamdulillah dan Qur'ani ma a cike yake da alhamdulillah. Me alhamdulillah? To yabo ga wanda ya maka ni'ima shine alhamdulillah. As-sana'u alal mun'imi, ka yabo wanda duk ya maka ni'ima. Akwai wani wanda ya maka ni'ima a duniya in ba Allah ba?
Jami'ul mahamidi lillah, duk wani yabo yana ga Allah, shine ma'ana alhamdulillah. Ba wanda ya cancanci alhamdul mutlaq in ba Allah ba. Ma'ana yabo sake ba kaidi, ko ya maka sai ka gode, ko bai maka ba sai ka gode, ko kana jin daɗi sai ka gode, ko ba daɗi sai ka gode. Wai wani sahabi aka ji yana ta zikiri alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ce me yasa kake yawan zikiri da alhamdulillah? Yace kalimatun ahabba Allah, kalma ce da Allah yana son ta. Dan Allah ya ce wa annabi wa qul alhamdulillah, Allah yana son alhamdulillah, shi yasa ni ma nake ta me nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da haka dukkan yabo mutlaki shi Allah, ko da daɗi sai an gode mai, ko ba ji daɗi ba sai an gode, ko ana sama a gode, in ana ƙasa a gode, inda kuɗi a gode, in ba kuɗi a gode, inda yunwa a gode, in an ƙoshi a gode, dole a gode masa. Shine alhamdul mutlaq. Akwai wanda ake masa wannan ba Allah ba? Ina jin ko babanka ne akwai ɗan istisna'i ko? Ko babanka ne wata zaka ce kai ka ɗan ja da baya kaɗan, amma Allah dole ka gode masa, shine alhamdul mutlaq. Amma wanda ba Allah ba, to shi ana masa godiya ne a bisa gwargwadon abin da ya yi. Haka malamai suka ce duk wanda ba Allah ba, yuhmadu ala qadri ma yajri ala yadayhi min alkhairi, iya daidai gwargwadon alherin da ka samu wajensa, iya yaban da za ka yi mai. Haka ni ba laifi ba ne dan baka taimake ni ba ban yabe ka ba, ko ba ka ba ne? Iya taimako na iya yabanka da zan yi, ko ba ka ba ne ba? Iya agaza. To ai ɗabi'a ce ma ta ɗan adam, wanda yake kyautata masa dole iya be shi. Kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, wanda ya makale baya ba wani, baya yi wani, ba zai iya buɗe baki ya ta yabanka ba. Da haka in kana son ka samu yaban Allah kuma ka samu yaban mutanen da kake rayuwa da su, taimaka musu. Gashi nan fa malamai suka ce ammal makhluqu fa huwa yuhmadu ala qadri ma yajri ala yadayhi min alkhair. Ana gode masa ne a bisa gurgurdan abin da ya gudana na ainihin wato alheri. Rabbil alamin, ubangijin talikai. Menene alamin? Rabb. In an ce rabb ana nufin mawallaki, sayyid, almaliku sayyid, almuslihu, almurabbi lil alamin, mamallaki wanda ya mallaka, wanda yake shugaba, wanda yake jagora, ubangijin talikai gabaki ɗaya. To gashi mun fara, ga lokaci ya tsaye da mu, sai mu tsaya sati mai zuwa sai mu tashi akan me ma'anan al'alamina. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe ina neman Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.